Tabbas masana'antar Kannywood masana'anta ce wadda ake samun maƙudan kuɗaɗe, saboda haka ba abin mamaki ba ne idan jaruman masana'antar sun saya tsadaddun motoci kuma na alfarma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau mun kawo muku jarumai mata na Kannywood waɗanda suke hawar motoci mafi tsada kuma na alfarma. Amma kamin nan, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Jaruma ta ɗaya ita ce wato Hafsa Idris. Hafsa Idris fitaccen jaruma ce ta masana'antar Kannywood wadda tauraron ta take tsakanin haskawa a halin yanzu, kuma tana ɗaya daga cikin jarumai mata na Kannywood waɗanda suke da kyawun gaske, kuma sannan gashi ta taɓa yin aure, tana da 'ya'ya, amma duk da hakan tana da masoyan gaske. Jaruma Hafsa Idris ta saya wata tsadaddiyar mota bayan ta aurar da wato babbar 'yarta. Ta saya wannan mota mai ƙirar 4MATIC. Ta saya motar aƙalla a kuɗi kimanin naira miliyan 17. Bayan ta saya motar, sai ta wallafa a fejinta na Instagram, inda abokanan sana'arta da kuma masoyanta suke taya ta murna sayan wannan tsadaddiyar mota da ta yi. Jaruma ta biyu ita ce motar Hadiza Gabon. Hadiza Gabon fitaccen jaruma ce ta masana'antar Kannywood wadda ita ma tauraruwarta tana tsakanin haskawa a halin yanzu. Kuma tabbas idan ana maganar jarumai mata na Kannywood da mafi kyau, a dole za a sanya wato Hadiza Gabon, kuma sannan gashi bata taɓa yin aure ba. Hadiza Gabon dai ta samu kyautar wata tsadaddiyar mota daga hannun wata babbar ƙawarta, wato wadda ake kira Laila Ali Usman, wadda take shugaban kamfanin L&N Interim. Jin kaɗan bayan ta samu kyautar mota daga babbar ƙawarta, sai ta wallafa a fejinta na Instagram inda take tura saƙon godiya, inda take cewa, "Thank you, madam kuɗi. New car, my new car, Land Interior. Thank you." Wannan mota tana da ƙirar Honda Civic, sannan an bata kyautar wannan mota a shekarar 2018. Wannan mota aƙalla darajarta ta kai kimanin naira miliyan 11. Jaruma ta uku ita ce motar Jamila Na Gudu. Jamila Na Gudu fitaccen jaruma ce ta masana'antar Kannywood wadda yake ta daɗe tana tauraron ta jima tana haskawa a masana'antar, kuma har yanzu ana gogawa da ita a masana'antar Kannywood. Fitaccen jarumin masana'antar Kannywood, wato jaruma Jamila Na Gudu, ta samu kyautar wata zazzafar mota daga babban mawaƙin nan na siyasa na masana'antar Kannywood, wato Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara ya baiwa Jamila Na Gudu kyautar wannan shahararriyar mota wadda ya zama da cewa Jamila Na Gudu bata taɓa san irin wannan mota da kuɗinta ba. Daga nan sai ta wallafa a fejin ta na Instagram da kuma fejin, sannan kuma aka wallafa a fejin Rarara, wato Rarara Multimedia, inda abokanan sana'arta da kuma 'yan uwanta da masoyanta suka taya ta murna, suka taya ta farin cikin samun wannan gagarumar kyauta daga wannan babban mawaƙi, wato Dauda Kahutu Rarara. Ta huɗu ita ce motar Fati Washa. Sanin kowa ne Fati Washa fitaccen jaruma ce ta masana'antar Kannywood wadda yake tana ɗaya daga cikin jarumai mata na Kannywood kyawawa, kuma sannan bata taɓa yin aure ba. Fitaccen jaruma Fati Washa tana ɗaya daga cikin jarumai mata na Kannywood manya, sannan kuma waɗanda tauraruwarsa take tsakanin haskawa halin yanzu, sannan kuma tabbas tana da ɗimbin masoya a masana'antar Kannywood. Fati Washa dai ta saya wata zazzafar mota wadda yake idan ana maganar jarumai mata na Kannywood waɗanda suke hawar tsadaddun motoci, a dole za a sanya Fati Washa, domin ta saya wata tsadaddiyar mota wadda yake Ba mu kiyasta ainihin wato darajar mota ba, amma tabbas wannan mota ta mota ce mafi tsada, sannan kuma mota ce ta alfarma ta ji da gani. Bayan ta saya motar, sai ta wallafa a fejin ta na Instagram, wato fejin ta na sada zumunta, inda abokanan sana'arta da kuma 'yan uwanta da masoyanta suke ta taya ta murna ta sayan wannan zazzafar mota da ta yi. Duka duka anan ma kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ko kuma shine farkon zuwan ki, ko kuma kun jima kuna bibiyar mu amma ba ku danna mana alamar subscribing ba, to muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode, a zaɓi.